Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayani daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza. Gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, mun ga yacce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta kwashi maki 3 a wasanta na farko ƙarƙashin jagorancin sabon mai horas da 'yan wasan ta Arne Slot a filin wasa na Anfield. Dole mu dubi wannan wasa ƙwarai da gaske ne yadda Liverpool ɗin ta domin samun wannan sakamako, yayin da Chelsea ta kai ziyara filin wasa na Murilo a ƙasar Ingila ta kuma samu nasarar casa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves har da ci 6-2. Dole mu dubi wannan wasa ƙwarai da gaske, rawar da jerin 'yan wasan ƙungiyar suka taka, musamman Noni Madueke na ƙungiyar ta Chelsea, wanda ya taɓa zare har sau uku a wannan wasa da suka murza, ƙwallayensa uku rigis a ragar ƙungiyar ta Wolves. Za mu dubi karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves dole mu, yayin da za mu dangana birnin Madrid, duba da cewar ƙungiyar ta Real Madrid ita ma karan farko a wannan kakar ta kwashi maki 3 a karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Valladolid. Za mu dubi wannan wasa ƙwarai da gaske tare da sauran bani da muke ɗauke da su a kasuwar musanyar 'yan wasa. Saboda fa a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta ƙi hakura ƙwarai da gaske kan lamarin Manuel Ugarte. Chelsea ma da ta yi nasara, an bayyana cewar wannan mako da muka shiga shine zai kasance makon da za ta karkare aikinta a wannan kasuwa na musanyar 'yan wasa, kammala cefano sabbin 'yan wasa ƙwarai da gaske. Arsenal tana daga gefe tana kallon wannan kasuwa ƙwarai da gaske, saboda tana nazarin yin cefanen 'yan wasa, ta kuma tana kuma yin nazarin cefanar da 'yan wasa a sansanin ta ƙwarai da gaske. Dole mu dubi waɗannan jerin bayanai insha Allahu. Har a birnin Barcelona za mu warware maka bayani dangane da shin menene dalilin da yasa har yanzu Dani Olmo bai yi rajista a matsayin ɗan wasan Barcelona a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya ba, inda ake ɗauke da lissafin duk da cewar Ilkay Gundogan ya fice, Mikael Faye ya dangana Rene, Victor Roque ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis. Duka ne za mu ga maka inda zancen ki kwana ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona idan ka kasance tare da ni a cikin wannan tattauna insha Allah. Dole ne mu gode wa Sani Finisha na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda bai ɗaga kafa ba kuma bai gajiya ba. Ya ce fa tabbas Madrid ta samu sakamako, sako ya iso, ya ce a ci gaba da ba da bayanai ƙwarai da gaske. Muna godiya da gudunmawa daga 100% Sani Finisha na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. A daidai wannan lokaci mu dangana filin wasa na Santiago Bernabeu, filin da Madrid a karan farko a wannan kakar ta kwashi maki 3 a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, musamman bayan canjirar da ta yi a wasan ta na farko da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca, bayan gwagwarmaya da ƙungiyar shi a wannan wasa. Ni dai a nawa ganin mintuna 45 na farko gaskiya kusan wannan gwagwarmaya daga filin wasa na ƙungiyar ta Mallorca shine suka ɗauko shi suka kaci cikin wannan wasa aka ci gaba da tafiya. Bambancin kawai shine wancan wasan akwai Jude Bellingham, wannan wasan kuma babu shi. Arda Güler ya shiga cikin togar shi ma ƙwarai da gaske, amma ka san mafi akasarin lokuta idan dan wasa ya shiga cikin irin waɗannan wasanni ana tsammanin ya ba da sakamako, ana ɗan ɗaukar lokaci kafin abubuwan su faru ƙwarai da gaske. Real Madrid na ga ta kawo wani sabon yunkuri a wannan wasa, musamman da 'yan wasan ta da baya. Dan wasa Antonio Rudiger ya yunkurin ba da ƙwallo wa Kylian Mbappe, wanda ɗaya daga cikin su ƙwarai da gaske Mbappe ya ga har yanzu da ƙwallo, amma sai dai a kar Madrid bata cimma ruwa ba da wannan lissafi, yayin da daga bisani mun ga ƙwallon da shi ma dan wasa Brahim Diaz ya zira. Amma a mintuna 45 na biyu nan ne tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid suka farfado. Dan shi karan kansa mai horaswa Carlo Ancelotti ya jaddada cewa tabbas a wannan mintuna 45 na biyu Real Madrid ta nuna bajinta, kuma shine dalilin da yasa ta samu sakamako a wannan wasa har da ci 3-0. A wannan wasan abin da na gani kafin ƙwallaye su fara shiga zare, na ga togar Real Madrid wanda suke abubuwa a hankali a hankali, suna tafiyar da ƙwallo cikin sauƙi, babu hanzari ko na minti guda, kuma ba su da wani ɗan wasa wanda zai ɗan ɗaga wasan ta yi ɗumi ƙwarai da gaske. Shine abin da gani na yi tunanin cewa sai dai idan ɗan wasa Eduardo Camavinga ya dawo shine zai ba da wannan ɗumin a tsakiyar fili a tafi da ƙwallon da sauri-sauri, musamman idan aka zo ga matakin watakila abokan karawa sun fito sun ka hari, saboda kowace ƙungiya zai ta fahimci cewa idan har ƙungiya ne wanda ƙarfinta bai kai ƙarfin da Madrid take da shi ba, gwanda ta fito ta je gida kawai ta tare gida, ya zama da cewa ta tare gida iya ƙarfinta, ta hana 'yan wasan Real Madrid guraben da suke buƙata, musamman Vini Junior da Kylian Mbappe su samu damar da za su iya zira ƙwallo a ragan abokan karawa. To idan har kana fuskantar irin wannan ƙalubale, kana buƙatar 'yan wasan tsakiya ne masu ɗumi.
Wanda za su ɗauki ƙwallo da wuri-wuri da hanzar-hanzari kan ka ankara ƙwallon a kai ta inda kake so ta kai. Tana shiga hannun Mbappe ko Vini kuma ka san sakamakon da za a samu, sai dai su ɗauko a zare ko kuma a yi wani tashin hankalin da zai haifar da ɗa mai ido wa ƙungiyar ta Real Madrid. Abinda Madrid ta rasa kenan wannan mintuna 45 na farko har zuwa matakin da Brahim Diaz ya shiga wannan wasa. Kuma shi ma Brahim Diaz ya samu tallafi ne bayan Real Madrid ta zira ƙwallo na farko, wanda dama ka sani daga zaran an zira ƙwallo na farko wasa tana buɗewa, saboda abokan karawa suna fitowa domin ganin cewar su ma sun yunkurin samun wani abu a wannan wasa, ko da can jaras ne a karkare ba su da asara ko na minti guda. To abin da ya faru kenan a wannan wasa ƙwarai da gaske. Da Brahim Diaz ya shigo sai ya zama da cewar wasan ta ƙara buɗewa, shi kuma ya iya tafiya da ƙwallo da sauri ƙwarai da gaske, kuma cikin hanzari ya dinga kai wannan ƙwallaye. Na so a ce an bar shi shi da Kylian Mbappe sun ɗan buga ƙwallon tare, dan magana ta gaskiya shine ko dole ne ba fahimci cewa Vini Junior ɗan wasa ne wanda yake buga lamba 11. Kylian Mbappe ɗan wasa ne wanda yake buga lamba 11. Rodrigo ɗan wasa ne wanda yake iya ƙwarewansa ta fi fitowa idan yana buga gurbin lamba 11. Amma dukansu ake so a buga su tare a lokaci guda, wanda kuma yana wuya hakan ya faru. Ko da zai faru ana buƙatar lokaci kafin hakan ya faru ƙwarai da gaske. Amma kaga da lamba 9 ya shigo Endrick, ka san me na rena Endrick ɗin nan ba, amma daga yanzu na daina rena shi, ga maka gaskiya kenan tsakani da Allah. Ina gani ko da sarkin yaƙin Real Madrid ne muke magana. Lokacin da ya kama jawabin sa na cewa a ga magoya baya su kwantar da hankalin su, wai Barcelona suna hayaniya suna kan teburi da sauransu, duk ba shi ba ne, yanzu aka fara, yanzu ake tafiya, kuma ba ma Barcelona ba ne a saman teburi, Celta Vigo ne. Ni hankali na ma ba kan teburi in ga maka gaskiya. Sai da sarkin yaƙin ya zo ya bin wannan bayani tukuna na je na bincika na gani. Shi kuma Buhari lawan korafin sa ya kare akan wai ban ce Arda Güler ya ƙoƙari ba. A yayi ƙoƙari ba da iya ƙoƙarin da zai iya yayi, amma ni dai ban samu abin da nake so a wannan wasan ba sai da Brahim Diaz ya shiga. Dan ana buƙatar ƙwallo ta tafi da sauri da sauri da sauri a kai ta gaban akwatin yadi na 18 a sanyin da za a yi da wannan ƙwallo ƙwarai da gaske. Ina bayani kan dan wasa Endrick. Endrick na Real Madrid, ka san me wannan yaron ya san inda zare ke. Maganar gaskiya kenan. Duk wani hayaniyar da za a yi na baya ba da ƙwallo baya, wallahi yaro dan ya san ina ne zare, ya san inda ya kamata ya buga ƙwallo kuma a je a ɗauko, ya san dalilin da yasa aka siyo shi. Dole fa haƙuri za a yi. Endrick ya buga wasa ne, dole ne kawai za a yi haƙuri a bashi dama. Ya fahimci cewar idan ka zo Real Madrid sai ka yi fafutuka domin ganin cewar ka samu rigan da zaka dinga buga wasa a kodayaushe, ba za ka taɓa samun ta a kyauta ba, sai ka yi da gasken gaske. Kuma ya fahimci hakan, na ga alama shi yasa ya dage yayi wannan yunkuri. Dan fa gaskiya idan su Mbappe ba su ba a hankali ba akwai matsala, musamman idan kai la'akari da irin wasu damammaki da shi Kylian Mbappe ya bari daga wasansa na farko zuwa na biyu. Shi ma da Mbappe ya zauna a cikin naso da Vinicius ya fita ne a bar shi ma mu gan shi a wannan gefen, mu ga irin rawar da zai taka. Dan akwai wani ƙwallo da aka tafi wanda ya kusa ya zira wannan ƙwallo ƙwarai da gaske a ragar ƙungiyar ta Real Valladolid, amma abin bai yi ba. Tsakiyar fili na ga ci gaba ƙwarai, saboda na ga dan wasa Aurelien Tchouameni shi ma inganta rawar da ya taka daga wasan farko, dan akwai ci gaba ƙwarai da gaske a cikin lamarinsa. Amma mutum ɗaya da muke manta a kullum a tsakiyar filin nan shine Federico Valverde. Malam Valverde yana ƙwallon da a cikin sanyi da kwanciyar hankali yake ba da sakamako ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Shi ya zira ƙwallon farko. Idan baka manta ba wasan neman lashe kofin gwani na gwana ya taɓa zare a wannan wasa. Abubuwan irin cikin sauƙi shi ba a ganin sa, amma shine mutumin da yake aiki tukuru a bayan fage don ganin cewa an samu sakamako a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din. Ina ga maka maye ne ƙwarai da gaske. Amma kaga rawar da Militao ya taka, wannan shine Militao da muka sani ƙwarai da gaske. Ni da waye ne muke magana bayan wannan wasa dangane da Eder Militao yake cewa maji daɗin Real Madrid ƙwarai ku da gaske. Rabiu shine muke magana da shi ke cewa wannan shine Militao ƙwarai, wannan shine Militao da muka sani. Ya taka rawa, amma dai har yanzu kada a ɗora tsammani a kansa, dan kamar da na ga maka wannan raunin nasa rauni ne wanda ake buƙatar mutum ya shekara guda yana ƙwallo kafin ya dawo kan ganiyansa ya ci gaba da taka rawan da aka san shi da ita a shekarun da suka gabata. Amma dai wannan a iya cewar soman taɓi ne wa ƙungiyar ta Real Madrid dangane da rawar da ɗan wasa Eder Militao ya taka ƙwarai da gaske a wannan wasa idan ka dubi lissafin yadda yake. Real Madrid dai ba wani takamaiman rawa ta taka wanda zaka gani ai da kace ka gamsu da shi ba ƙwarai da gaske, amma sai dai abin da ake buƙata shine sakamako, kuma ta samu wannan sakamako, musamman gwagwarmaya da ta yi wasan farko ga kuma wasa na biyu ta kwashi maki uku, wanda shine abin da take buƙata. Sai ta samu ta gina ƙwarin gwiwa a hankali a hankali, 'yan wasan sun samu ƙwarin gwiwan buga wasa kafin mu yi tsammanin ƙungiyar ta Real Madrid za ta iya fitowa ta dinga kashe abokan kara cikin sauƙi. Amma dai har yanzu akwai sauran aiki a gaban Carlo Ancelotti ɓangaren zira ƙwallo a ragar nan gurabe uku na gaba a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid.
Mu ajiye Real Madrid a gefe guda a wannan mataki, duk da cewar Endrick ɗan wasa ne wanda ya kafa tarihi, ya zama shine ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru a tarihin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ya taɓa zare a wato wasansa na farko da ya murza. Ya zarce ɗan wasan Rafael Varane na ƙungiyar ta Real Madrid shi ma lokacin da yake shekara 18 da kwanaki 235, inda shi ko Endrick ɗin shekaransa 18 ne da ko kwana 100 bai kai ba ya samu nasarar cimma wannan tarihi da Rafael Varane ya kafa a shekarun da suka gabata, ya kuma samu nasarar zira ƙwallo. Mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci domin jin bayani ƙwarai da gaske dangane da wannan shago, saboda fa tabbas sun kama ka sauƙi idan har kana da wata gwagwarmaya da kake fuskanta, kuma kana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashen Afirka da kake gani a daidai wannan gaba, musamman ƙasar Senegal, Cote d'Ivoire, Togo, Ghana, Sudan, Uganda, Angola, ƙasar Kamaru, Algeria, ko Burkina Faso kake, ko ƙasar wato Chadi, ko Jamhuriyar Benin, ko Libya, ko kana ƙasar Mali ne, ko Liberia, ko Gabon kake, duka dai insha Allahu maganin ka zai isa har ƙofar gidanka daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, saboda fa tabbas sun karo lakanci. Ko a ƙasar Niger kake, birnin Agadez, birnin Arlit, birnin Niamey, birnin Zindar, duka dai insha Allahu saƙon ka zai isa inda kake so idan har ka lalubi shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu damuwarka da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita, in dai sunan da rashin lafiya ne, ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You, idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta, ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari, ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You, insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba, kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi ban kwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin su na cutar koda. In kana fama da matsalan koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi ban kwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer, sai dai ma ka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar yadda kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi bankwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Mu tsallake sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan mataki tare da shagon Ana Ruwa Herbal Medicine gabaki ɗaya, mu dangana filin wasa na Molineux a ƙasar Ingila, filin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta samu nasarar casa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves, ta ba da ruwa wa Wolves, ta mata dukan wa na kama tare da wato caskan shinkafa ƙwarai da gaske a wannan filin wasa, domin ganin cewar ta samu sakamako ta kuma ɗebi maki uku ƙarƙashin sabon mai horar da ita a wajen gida karin farko, wato mai horaswa Enzo Maresca da suka kawo a daidai wannan lokaci daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City. Bayanin da zan gaya maka shine ko kaga Cole Palmer nan dan wasa ne wanda ƙwarai da gaske nan da shekara 2 zuwa 3 ya kamata ma ya bar Chelsea. Abubakar Umar in kanki ka turo 'yan sanda su kama nin ka jawo shi. Yawa, saboda ya fi ƙarfin su. Wannan bala'in da yake yi na gaya maka Ya fi ƙarfin ma a ce yana buga ƙwallo ƙungiyar da take irin gwagwarmayar da Chelsea take. Kai, ya kamata a ce yana buga ƙwallo yanzu haka a gasar cin kofin zakaru, ba gasar cin kofin Conference ba, ba ma Europa ba, Conference. Ka duba yadda Chelsea suka mai da wannan ɗan wasan. Duk da cewa da Chelsea ya amfani ya bayyana kansa a duniya, muka san cewa yana da irin wannan nagarta da yake da shi da kuma iyawa da yake da shi a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ƙwarai da gaske. Abubakar Umar ɗan Gange zo yake wai su yanzu ba sa tsoro, ko Real Madrid ne a kawo za su iya tunkarar su kuma su doke su. Ban ga laifinsa ba, saboda tawagar Chelsea akwai 'yan wasa masu nagarta. Magana ta gaskiya kenan. A ranar da duk suka samu kansu iyakar iyawansu ta fito ƙarar a fili a bainar jama'a, gaskiya a gasar ajin Premier za su goga kafaɗa da manya-manyan ƙungiyoyi idan aka zo ga magana nagartan 'yan wasa. Amma ba wai daga nagartan ba ne abin ya tsaya. In kana da nagarta a filin wasa, me kake badawa? Wannan abu da muka gani ƙarƙashin jagorancin Enzo Maresca, mun kwana biyu mu gan shi ba. Ka san me? Magoya bayan Real Madrid, ku ɗauki faifayen bidiyon karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves, ku ga yadda ake tafiya da ƙwallo da wuri da wuri da wuri, a kai ta gaban akwatin yadi na 18 ko a kai ta gaban raga ko kuma a kai ƙwallon cikin zare. Ka kalli ƙwallon da Joao Felix ya zira. Kanka ankara cikin kyafta ido ɗaya ƙwallon ta je gaban akwatin yadi na 18, aka Pedro Neto saro ta kawai, shikenan ƙwallo a zare. Chelsea ta fara wannan wasa da gwagwarmaya ƙwarai da gaske, duk da cewa cikin dakika 98 ɗan wasa Nicolas Jackson ya taɓa zare, amma daga nan wasan ya zama da cewa jerin ƙungiyoyi guda biyu sun shiga cikin su sosai dan an yi ruwan ƙwallaye. Da gaya maka, wasa ya yi daɗi sosai sosai dan an kai ruwan rana, an yi fafutuka ƙwarai da gaske, an ja daga a waɗannan mintuna 45 na farko, wanda wasa ya yi daɗi. Na gaya maka, na ji daɗin waɗannan mintuna 45 na farko sosai, saboda Chelsea tana ba da furuci ne, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves tana maida. Ka san bayan ƙwallon da shi Jackson ya zira, Matheus Cunha na ƙungiyar ta Wolves ya maida martani. Wannan ya nuna maka cewa akwai sauran aiki har yanzu a gaban Enzo Maresca a ɓangaren tsaron baya da kuma tsakiyar fili. Kaga ƙwallon da Moises Caicedo ba da kyauta ka ci. Ka je kana duka irin wannan dukan duk ba shi a tsakiyar fili. Noni Madueke shi ma irin wannan duk ba amfani a gaban ku je mana, akwai mutum nawa a bayan ka wanda za su iya tare shi? Babu amfani. To gyare-gyaren da ya rage Enzo Maresca kenan yayi yanzu domin ganin cewa ya saita wannan tawaga ta Chelsea ta kai matakin da duniya take tsammanin cewa dama shine matakin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea take ƙwarai da gaske. Amma abin da zan ga maka shi, bayan hutun rabin lokaci, duk da cewar Cole Palmer ya zira ƙwallo wanda ƙwallo ne ta cu malam ba a magana, ƙwallo ta shiga zare da kyau, amma kafin hutun rabin lokaci Lasan na ƙungiyar Wolves ya warware wannan ƙwallo. Amma da aka dawo Chelsea, bayanin da Enzo Maresca ya yi tasiri, saboda ya nuna musu cewar ku gwada musu mu ba sa'an su ba ne, kuma abin da suka musu kenan. Tunda ƙungiyar da wasanni 12 ta buga ta samu nasara a wasa ɗaya tak, me kake tsammani dama idan ƙungiya irin Chelsea ta kama ta masu ƴan wasa masu nagarta wanda suka fahimci kansu ƙwarai da gaske a wannan rana? Ban san menene ya shiga kan Enzo Maresca ya tunanin ajiye Noni Madueke a wasansa na farko a gasar ajin Premier ya saka Cole Palmer a gefe ba. Kuma shi da kansa yake Cole Palmer ya fi jin daɗin buga ƙwallo ta tsakiya. Ya je saka shi a gefe rana. Ga Noni Madueke shi da ɗan wasa Cole Palmer da suka fahimci kansu malam. Kanka ankara wannan ya zura ƙwallo uku rigis, wannan ba da tallafi aka zura ƙwallo uku rigis. A wasannin share fage ba zan manta ba, na yi jawabi kan Noni Madueke na cewar ƙwarai da gaske yana nuna bajinta kuma yana gwada cewar wannan kakan shine ɗan wasan da Chelsea za ta fi mai da hankali a kansa domin ganin cewar ya kasa sakamako ƙungiyar. Kaga kuma daura da ya taka a wannan wasa malam, cikin mintuna 14 kawai ya kammala da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wasu, jefa ta a kwandon shara, yake kawai a ɗauki ƙwallo a bashi shine damuwansa. Kuma da ya burge ni da ya zira ƙwallon uku sai je ɗauki ƙwallo da kansa. Tun kasan kafin wannan wasan akwai bayanin da ya zagi birnin Wolves ɗin gabaki ɗaya, duka ya zage sa, amma daga baya suna masa ihu sai ka suna fita daga filin wasa saboda ya kammala musu ne su. Kamanta Noni Madueke jan wuya ne wanda idan har Chelsea ta ci gaba da amfani da shi a wannan kakar za ta samu nasarori daban-daban, wanda shi da Cole Palmer da kake gani za su ba da abin da ake buƙata ƙwarai da gaske a wannan gefen. Amma hukunci yana hannun mai horaswa Enzo Maresca, wanda idan har ya koyi hankali daga wannan wasa ya san cewa fa tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ƙungiya ne wanda take buƙatar Enzo Maresca tare da coach dan wasa Cole Palmer tare da abokin wasansa wato dan wasa Noni Madueke domin su taka rawa a wannan ɓangare don su tallafa ƙungiyar ta Chelsea ta samu sakamako da kuma yunkuri na ganin cewa ta kare a mataki mai kyau a teburin gasar ajin Premier, saboda 'yan wasan nan guda biyu su kaɗai suka kashe ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves suka jefa ta a kwandon shara. Mu ajiye Noni Madueke a gefe, mu dubi ɗan wasa Wato Cole Palmer. Cole Palmer wasanninsa 36 a gasar ajin Premier da suka gabata ya ba da tallafin zira ƙwallo guda 37 da ƙwallaye da ya zira jimilla in ka haɗa su guri guda 37 bayar a wasanni 30. Kamanta wannan yaron na gaya maka suna rina shi ne, suna kai shi, suna mai da shi ƙasa sosai. Da ba don Phil Foden ba ma shi zai lashe gwarzon ɗan wasa a gasar ajin Premier. Shi yasa nake gode Abubakar Umar ɗan kaki da ya bani riga ɗauke da lambar Cole Palmer ƙwarai da gaske. Dan rigan ma na sanya da aka tashi a wasan da ke kai wannan yaron yayi bala'i, duk da Noni Madueke yayi wuta shi ma, amma dai Cole Palmer shine jan wuyan ƙwarai da gaske, saboda ƙwallon da ya ci ba ƙwallon wasa ba ne, ga tallafi guda uku rigisi ma da ya ba wa ɗan wasa wato Noni Madueke zira ƙwallon raga. Ni ga maka idan Maresca zai iya shirya tsakiyar fili da kuma 'yan wasan bayan da ya shiryo tawagar 'yan wasan gaba, ya gane cewar Noni Madueke da shi da wato Cole Palmer su ne mafita, ya kuma ba da dama wa Pedro Neto ya ci gaba da buga wasa, ya manta da wannan Mudryk nasa, zai huta ƙwarai da gaske dan abubuwa za su yi sauƙi. Jackson daina aikin jakancinsa daga lokaci zuwa lokaci, amma a bar shi kawai ci gaba da buga wannan gurbi idan har Chelsea bata samu nasarar cefar wani ɗan wasan gaba lamba 9 a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa ba har zuwa a rufe kasuwar. Ku tsaya mu je mu ci nama a shagon Bala Special Suya, tunda na ga Jamilu da Koro na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid na cewar ƙwarai da gaske zai tattaki tun daga Kano nan ba da jima ba ya zo mu je mu ci nama ƙwarai da gaske a to mu je yanzu mu dawo. In muka da sai mu dora a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ita ma bayan nasarar da ta samu da doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Brentford a filin wasan ta na Anfield, wasan farko da mai horaswa Enzo Maresca ya murza a matsayinsa na mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a filin wasa na Anfield.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annabala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 080 28403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a unguwar Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Bala Special Suya ƙwarai da gaske, amma kafin mu bar sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea akwai bayanai da suka tabbatar da cewa ƙungiyar tana nan tana ci gaba da tattauna a daidai wannan lokaci kafin karkare wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa domin ganin cewar ta ce fano ɗan wasan baya guda ɗaya ta ɓangaren tsaron baya ta tsakiya kamar da bayanai suka tabbatar. An ce dai ƙwarai akwai bayanai amma babu tabbas. Rahotanni sun ce magoya ba su sanya ido kan wannan lamarin ƙwarai da gaske, har ma mun karan kama manema labarai mu ci gaba da zuba ido kan lamarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan kasuwa domin ganin cewa ta ce fano sabon ɗan wasan baya kafin ɗinke wannan kasuwa ya zama da cewa an ka ƙarshen ta ƙwarai da gaske. Kazalika a gefe guda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea an bayyana cewa ta samu wani ci gaba.
A tattauna da take yi kan kawo ɗan wasa Victor Osimhen a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Kuma aikin ya kai ga matakin da ƙungiyar ta Chelsea yanzu haka ta amince za ta ɗauki ɗan wasa wato Victor Osimhen na ƙungiyar ta Napoli domin ya zama ɗaya daga cikin, ko in ce zama ɗan wasan da ya fi kowa ɗaukan albashi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Amma dole ne sai ya rage wani kaso na cikin albashinsa, saboda ƙungiyar ta Chelsea ba ƙungiya ne wanda take murzali da a gasar cin kofin zakaru ba, wanda haka dama tsarin yake zuwa wa duk ƙungiyar da bata da 'yan wasa, ko in ce ƙungiyar bata gasar cin kofin zakaru, suna rage albashin 'yan wasa saboda kuɗaɗen da za su samu idan suna wannan gasa akwai bambanci da waɗanda za su samu idan ba sa wannan gasa, saboda gasar su ta cikin gida ita ce kaɗai, ko ma gasar cin kofin Europa suke ko Conference akwai bambanci, saboda gasar cin kofin zakaru komai nasa mai romo ne da kuma tsoka in dai har maganin kuɗaɗe ake wanda ake biyan jerin ƙungiyoyi da suka dangana wannan gasa ƙwarai da gaske. Ka ji bayani dangane da Chelsea wanda aka bayyana cewa ita ma tana kallon Jadon Sancho na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, kuma da yiwuwar za a iya musanyar ba na gishiri in baka manda tsakanin Manchester United da ƙungiyar ta Chelsea kan Jadon Sancho da ɗaya daga cikin Raheem Sterling ko kuma ɗan wasa Ben Chilwell, duka na ƙungiyar ta Chelsea, kamar da rahotanni suka tabbatar. Kai mu je fara da Chelsea nan a gefe, sun yi ƙwallo, sun yi ƙoƙari, mun gode. Mu je Liverpool mu ji mayu ina ga maka. Tunda na san Jamil B Adam na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din yana nan ƙwarai da gaske da shi da wato Alkasim na ƙungiyar ta Liverpool, tunda sun kori sarauniya kuma ta gudu ta dangana birnin Madrid ta ci kofuna a kakan da ta gabata ba makale a cikin sassanin ƙungiyar ta Liverpool a wannan mataki. Malam Arne Slot ya dora ne daga inda ya tsaya kakan wasan da ta buga a wasan su da ya gabata, kai makon da ya gabata. Doke Ipswich Town da suka yi a wasan su na farko, kawai sun dora ne daga inda suka tsaya dan sun mamaye wannan karawa ma da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Brentford gabaki ɗaya. Na gaya maka sun mamaye hankalin su irin a kwancen nan suke buga ƙwallo babu wani tsoro. Duk da cewar ita Brentford din ta kai hare-haren zira ƙwallo, kasan suna saka ƙwallo a iska, kuma kamar jirin ƙungiyar sun fara gane cewar wato mafi wurin in kana so har ka ci ƙarfin Liverpool ka dinga sa ƙwallo a iska, a nan ne zaka samu nasarar doke su cikin sauƙi. Shi yasa ƙungiyoyin yanzu nake ganin kamar yunkurin su gabaki ɗaya kare akan yadda za a yi haka. Amma baka manta ba, a makon da ya gabata a filin wasa na Portsmouth Road, ƙwarai da gaske tsakanin ƙungiyar ta Liverpool da Ipswich, a wannan wasa ma ƙungiyar ta Ipswich tana ta saka ƙwallo a iska ne, wanda hakan ya tilasta mai horaswa Arne Slot ya sauyi a hutun rabin lokaci, ya sako ɗan wasa Ibrahima Konate dan ya tallafa. Wannan karan Ibrahima Konate ya fara, amma duk da haka Brentford sun yi ta sare ƙwallo a iska domin ganin cewa sun ba da damuwa ƙungiyar ta Liverpool. Amma wannan ba shi ya hana Luis Diaz da guje-gujensa shi da Diogo Jota su je su kai wanda Liverpool suna da maguda, Liverpool suna da mayu wanda cikin sauƙi za su iya kashe mutum. Za su kashe ku kawai kan ku ankara. Ka duba waɗannan ba sun je zira ƙwallo ne ba, kafin su ankara ma da an tafi kawai. A guje aka tafi ina ga maka. Su kuma Brentford su rasa wa za su bari ya tsere musu bayan an zo bugun kusurwa. Wai sai Mbeumo yana dan wasan gaba, kuna ku nemo wani mai gudu a cikin yan wannan lamba 2 da 3 ku suke. Ɗaya daga cikin su ya zo ya tsaya tare da su Diaz nan mana. Amma mallam kan ankara da su Diaz da suka tafi, ai shikenan kawai sai sakamako ina ga maka. Luis Diaz shi kansa ya san cewa wannan kakar akwai tsammani mai nauyi a kansa, musamman bayan ficewar mai horaswa Jurgen Klopp. Ya san wannan sabon mai horaswa ne, dole sai ya taka rawar da zai gamsar da shi. Kuma ya san akwai Cody Gakpo yana zaman jiran ko ta kwana, ga dan wasa Darwin Núñez shi ma a wani mataki da zai iya shiga wannan gurbi iya ƙoƙarin sa. To shi yasa wato dan wasa Luis Diaz wanda ya riga su dawowa ga baki ɗaya daga hutu yake amfani da damar da take hannunsa a wannan mataki. Diogo Jota ma bai zo da niyyar ɗaga kafa ba, tunda shine ƙwarai da gaske ya ba da tallafi, Liverpool ta zira duka ƙwallayenta a wannan wasa. Amma kana kallon Muhammad Salah kuwa, kai malam, wanda ya iya ya huta, shine kawai abin da zan ga maka. Idan ka iya ka iya ne Rashidi Yekini. Ka kalli ƙwallon da ya ci mana. Kawai buɗe jiki, ka san suwa suke cin irin su Messi ne suke shan irin wannan ƙwallon fa. Kawai dan buɗe jikinka zaka sai ka dan mare ta. Ka gane ai. Da kana kallo na gwada maka yadda ake abin. Ka dan buɗe jikinka ne sai ka dan mari ƙwallon, shikenan sai ka rufe kafanka a ƙarshe. Sai dai kawai mai tsaron ragaji da ko irin cikin kwanciyar hankalin da ba. Abin da Mo Salah kawai yake nan ya gara ta azare. Kuma bai zo da wasa ba, na gane wannan kibiyan da take bayansa akwai matsala gaskiya. Ku gaya wa manya fa, mako mai zuwa Liverpool da Manchester United ne filin wasa na Old Trafford za a yawa, dan a nan kan gidan bikin Salah ne yawa. To in zai dora daga inda ya tsaya ne ma dito za mu zuba ido. Duk da kakan wasan ta gabata Liverpool ta sha kashi a wannan filin wasa, amma yaushe rabo? Ba zan manta ba lokacin Ole Gunnar Solskjaer mun je goyon bayan Cristiano Ronaldo, haka aka mana duka. Na gaya ma Ronaldo ya sha wata ƙwallo ma aka ce haram ce aka kashe.
Billahi lazi ba su kyauta mana ba wannan lokacin, amma yanzu Ole Gunnar Solskjaer ya tafi, Ronaldo ya tafi, Ten Hag ya zo ya kori Ronaldo, shikenan. Gashi yanzu ƙungiyar ta Manchester United ba kanta, amma ba maganar Manchester United muke ba yanzu, muna maganar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ne, wanda ƙwarai da gaske tawaga ne na 'yan wasa wanda sun kwana biyu suna murzale da tare, tawaga ne na 'yan wasa da shi mai horaswa Arne Slot yanzu yayi wasu 'yan kwaskwarima kaɗan daga irin salon da shi mai horaswa wato Jurgen Klopp ya amfani da shi a shekarun da suka gabata, kuma ƙungiyar ta Liverpool ya zama da cewa kamar ma babu wasu sauye-sauye a cikin sassanin ƙungiyar ƙwarai da gaske. Ryan Gravenberch yana ƙoƙari a wannan gurbin lamba 6. Gravenberch ya gamsar ƙwarai da gaske a waɗannan wasanni biyu da ya murza, amma gwajinsa na farko filin wasa na Old Trafford, duk da na san dai zai wuya su doke Manchester United ɗin ta ba su wani takamaiman damuwa ma, sai dai in za su buga da ƙungiyoyi irin su Arsenal, ka gane ai, irin su menene sunan su masu fafutukar neman kofin Premier nan na Manchester City, su ne mayun da wannan in suka taka ma burki zaka zai taku da kyau. Wani lokaci zaka taka tutar din masu ce a rado ƙarya kake, burki za a taka kuma sai ka tsaya. To irin waɗannan wasannin da ke so in kalli rawar da shi Gravenberch zai taka domin mu sanya shi a ma'auni mu san cewar shin zai iya ko ba zai iya ba. Trent Alexander-Arnold ɗan wasa ne wanda aka cire shi ya nuna takaicinsa ƙwarai da gaske. Ka san in ƙungiya ta samu nasara irin waɗannan wasannin farko-farko, 'yan wasa suna son buga wasa sosai sosai, amma wani lokaci kamar da shi mai horaswa wato Arne Slot ɗin ya faɗa ce ya cire shi ne domin ganin cewar ya kare shi. Kasan kuma Trent Alexander-Arnold tafiya rauni sosai. Kakan wasa tana da nisa, ka huta, akwai Conor Bradley, a bar shi shi ma ya gwada iyakar iyawansa ƙarƙashin wannan mai horaswa ƙwarai da gaske. Virgil van Dijk a filin wasa na Anfield ya buga wasan sa na 100 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ka san me? Ya samu nasarori a 82 daga ciki. Rashin nasara bi kacali a matsayinsa na ɗan wasan ƙungiyar Liverpool a wannan filin wasa, kuma ya canjaras ne guda 16 kacal a matsayinsa na a cikin waɗannan wasanni 100. Kamanta Patrice Evra ne kaɗai ɗan wasan da ya fi shi ɗaukan maki a wasannin gida 100 na farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Shi ma bambancin maki ɗaya ne kacal ɗin ga maka. Lokacin United suna United kenan, ba yanzu da suka tara 'yan shirme 'yan ƙwallo irin su manya ba. Shi ma karan kansa mai horoswa Arne Slot ne ya zama da cewa shine mai horoswa na farko a tarihin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da ya kwashi maki 6 a wasannin sabbi na farko a gasar ajin Premier tun shekarar 1991. Daga 1991 zuwa yanzu fa zai kai shekara 30 da wani abu gaskiya. Duk da 1991, 2001, 2011, 2021, yanzu muna 2024, shekara 43. Kamar da Arne Slot yana bala'i kuma abubuwa sun haskaka ƙwarai da gaske a cikin waɗannan jerin wasanni guda biyu na farko da ya horas da ƙungiyar. Mako mai zuwa filin wasa na Old Trafford sansanin ƙungiyar ta Manchester United za a domin barje gumi ƙwarai da gaske. Kai mu ajiye waɗannan jerin ƙungiyoyi a gefe, musamman ma ita Liverpool ɗin, mu dangana birnin Manchester a daidai wannan gabar. Tunda fa tabbas mun ji furcin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City Pep Guardiola da ya bayyana cewa a duk kofunan da ya lashe guda 18 a mai horas da 'yan wasan Manchester City ya fi jin daɗin gasar cin kofin zakaru da ya girgiza na farko a tarihin ƙungiyar ta Manchester City. Ka gane irin wannan suna da daɗi, na fahimci bayanin sa ƙwarai da gaske. In ka ci kofi karan farko a tarihin ƙungiya ko ka ci kofi karan farko a tarihin ka gane 'yan wasan ma za ka ji suna faɗa wannan daɗin sa daban yake. Daɗin sa na musamman ne, wanda daga nan ne kuma shikenan zaka tsallake in har ka ci na biyu kuma zai zama kamar dama ai ba na farko ba ne, ka riga da ka saba ƙwarai da gaske. Amma dai mai horaswa wato Pep Guardiola na ƙungiyar ta Manchester City wanda ya lashe kofuna 18, mai horaswa ne wanda ya cancanci yabo na musamman ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. A sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal wanda ta kasance ƙungiyar ta Manchester City za su ke fafutuka kawai ma zan ce maka yanzu haka a saman teburin Premier don lashe wannan kofi. Jesus ya samu rauni. Na san shugaban magoya bayan ƙungiyar ya riga da ya san cewa dama haka zai faru. Shi ya dama baya san Jesus nan. To Jesus ya samu rauni, amma an ce raunin ba na dogon lokaci ba ne, wai wani dan kankanin lokaci zai je shafe yana jinya ya dawo kuma ya ci gaba da fafata wasanni. Ai na ga Arsenal din in dai har bayanin da Mikel Arteta yayi da kuma furcin shi Victor Gyökeres yana kan matakin da ya dace, ni na ganin watakila akwai wani abin da yake ƙoƙarin faruwa ne. Shi yasa duka suke wannan magana. Duk kowa bar ƙofar sa a buɗe fa. Kawai mai wuyan ɗaya shiga cikin kofan ɗaya ne shikenan, sai kaga an samu mafita an kuma shiga ɗayan kofan ta ɗayan kofan. Abun ba shi da wani wahala ko na minti guda ina ga maka. Ko na minti guda. Kabiru direban tirila, tabbas saƙonka shigo da sanyin safiya, muna godiya 100%. Yawa saƙonka ya zo 100% ƙwarai da gaske. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Shine kawai abin da za mu ga maka. Amma dai sai kun jajirce domin ganin cewa kun samu nasarar lashe kofin Premier kuma ku nemo Erling Haaland.
Dan an bayyana cewar hutun da za a tafi na wasannin ƙasashe a watan Satumba zai tallafa Jesus domin ganin cewa ya dawo da wuri ba tare da ya rasa wasu wasanni da dama a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal ba. A gefe guda, Arsenal an bayyana cewar tattaunawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest ya rushe gaba ɗaya. Dan sun ma kulle yarjejeniyar cefanar da Eddie Nketiah akan fan miliyan 30, amma abubuwan sai suka zo suka rincaɓe kuma a gagara kare yarjejeniya. Ka san yarjejeniyar mataki mataki ne, ana iya kulla na farko a kulla na biyu, dan ka san kowanne da irin matakin sa. Za a iya cewa eh, uwar kuɗin da za ku biya fan miliyan 30 ne, amma a shekara nawa? Yawa, bayan wannan kuma za a iya cewa to idan ɗan wasan yi menene za a cimma matakin kaza domin ganin an biya fan miliyan kaza. Duk waɗannan ana yin su. To a irin wannan ƙoƙari da ake na kammala kulle yarjejeniyar ne, a nan ne abubuwan suka rincaɓe, kuma yanzu haka Arsenal ta fasa cefanar da Eddie Nketiah ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Nottingham Forest ɗin, duk da cewar Crystal Palace tana kallon wannan ɗan wasa tana kuma bibiyar lamarinsa, kamar yadda rahotanni suka tabbatar a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Mu dangana birnin Barcelona ta ƙasar Spaniya a daidai wannan lokaci don akwai bayani. Yawa, akwai bayani na alƙawarin zan warware bayani dangane da shin menene dalilin da yasa bayan cefanar da 'yan wasa da dama aka gagara yin rijista wa Dani Olmo a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Barcelona da kanta ta tabbatar da cewa ta kulle yarjejeniyar cefanar da Mika Faye wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ne, wanda ya tabbata dan wasan ya dangana wannan ƙungiya akan kuɗi fam miliyan 10.3, kamar da bayanan suka tabbatar daga sansanin ƙungiyar. Dan fa Barcelona an bayyana cewar dan wasan a daidai wannan lokaci ta kammala ƙulla wannan yarjejeniya kuma ya tafi ya sanya hannu akan kontraginsa, inda take da daman ɗaukan wannan ɗan wasa akan kuɗi fam miliyan 25, take da kuma kashi 30 na kuɗin da za a ce farar da shi a shekaru masu zuwa idan har ita Barcelona bata ga daman sayan wannan ɗan wasa ba, kamar da bayanai suka tabbatar dangane da wannan yarjejeniya, kamar da ƙungiyar ta tabbatar. Kaga Mikel Faye ya tafi, mun ji bayani kan Ilkay Gundogan da ya zama mallakin Manchester City. Victor Roque ya dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis, wanda duka sun tafi sun bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. To mu faro bayani daga mataki 1, 2, 3, 4, sai mu warware shi ga baki ɗaya mu kuma lissafi. In kai ɗan Barcelona ne ma ka ɗauki calculator a halin yanzu, saboda za mu dangana ɓangaren lissafi ne mu kuma gwada bajintan kowa. Amma zan warware maka komai, karka damu, na riga na lissafo ta. Kawai ka zuba kunne ka bani hankalinka. Ilkay Gundogan ya tafi. Bayanan sun tabbatar da cewa kashi 70 na albashinsa kacal za a iya amfani da shi a rajista wani ɗan wasa. Kuma ba ana maganin albashin a mako mako, a jimilla ga baki ɗaya ne a shekara guda kuɗin da ake biyan ka shine abin da suke amfani da shi. Ilkay Gundogan ana biyan sa maƙudan kuɗaɗe euro miliyan 18 a duk shekara a matsayinsa na ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kamar yadda ya karɓa a shekara guda ɗaya tak da a ƙungiyar. To fitansa ya tabbata cewar kashi 70 kacal na wannan albashi nasa za a iya amfani domin yin rajista a wani. To wannan kashi 70 ɗin na fam na euro miliyan 18 shine euro miliyan 12. Kaga mun samu euro miliyan 12 daga asusun Ilkay Gundogan. Mu ajiye 12 ba a gefe. Mika Faye ɗan wasa ne wanda shi kuma kashi 60 na albashinsa za a iya amfani da shi da kuma kuɗaɗen da aka biya domin ganin cewa an ɗauke shi don a rajista wani ɗan wasa. To gabaki ɗaya lissafin ya tashi akan shi riban da aka samu, saboda gabaki ɗaya albashin nasa da ake biyan sa a kakan wasanni biyu da zai a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona idan har ya zauna ƙungiyar duk da ya tafi, gabaki ɗaya euro miliyan 2.4 ne. In ka haɗa da riban da aka ci na cefanar da shi euro miliyan 1.8, ya kai lissafin zuwa euro miliyan 4.2, wanda idan kai jadawalin euro miliyan 12 na da kuma euro miliyan 4 da aka samu daga cefanar da wannan ɗan wasa Mika Faye da kuma kuɗin Ilkay Gundogan, ya kama akan euro miliyan 16.2 a daidai wannan lokaci. Kaga lissafi ya kan kama kenan dangane da waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu. Mu ajiye euro miliyan 16 mu a guri guda yanzu haka na waɗannan 'yan wasa guda biyu kamar da bayanai suka tabbatar. Dani Olmo ɗan wasa ne wanda ana buƙatar maƙudan kuɗaɗe euro miliyan 47.5 kafin a yi mai rajista. Bari ka ji bayanin yadda yake. Kuɗin fansansa da aka biya aka ce fano shi shine euro miliyan 55. To ka ji kuɗin da za a dinga biya duk shekara a matsayin kuɗaɗen yarjejeniya da aka kulla shine euro miliyan 13.7 a duk shekara, tare da albashinsa a kowane shekara euro miliyan 10 gabaki ɗaya. Idan ka haɗa shine euro miliyan 23.7, sai ka yi shi sau biyu. Yawa, sai ka yi shi sau biyu dangane da waɗannan kuɗaɗen da za a biya wannan ɗan wasa ƙwarai da gaske.
In ka lissafa shi sau biyu shine zai kama euro miliyan 47.5. Kaga kana buƙatar euro miliyan 47.5 ne, amma kuma euro miliyan 16 kake da shi da ɗigo 8. Kaga ko ai zance a kwana akwai kusan gibin euro miliyan 30 fa kenan. Kaga ko akwai sauran aiki a gaban Barcelona kenan idan har za ta yi rijista wa ɗan wasa Dani Olmo. Kaga ficewar jerin 'yan wasa irin su Romeo wanda ya tafi aro a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona, ga Marc Guiu da ya dangana Barcelona, ga Victor Roque wanda ƙwarai da gaske duka waɗannan sun tallafa, amma tallafin nasu ba wani mai kauri ba ne saboda 'yan wasan duka ba wasu kuɗaɗe masu nauyi suke ɗauka kamar yadda muka ga bayani kan Ilkay Gundogan ba. Shine inda damuwan yake ga baki ɗayan haka. Abin da zai iya taimaka ƙungiyar ta Barcelona ta kammala yin wannan rijista wa musamman shi Dani Olmo shine in ta samu nasarar kulle yarjejeniya da manyan kamfanonuwa guda biyu yanzu haka, wanda waɗannan kamfanonuwa tana da kusan tabbacin cewar wani euro miliyan 50 yana iya fitowa daga hannunsu. To idan waɗannan yarjejeniyoyi suka kullu, in aka samu kasan da aka samu daga wannan ɓangare shine zai tallafa domin ganin cewa cikin kwanciyar hankali an yi rajista wa shi Dani Olmo, an kuma yi rajista wa Federico Chiesa wanda yanzu haka bayanai sun tabbatar da cewa ya gana da Barcelona dangane da wannan dan wasa wato Federico Chiesa, amma babu ta yi daga hannun ƙungiyar ta Barcelona kamar da bayanai suka tabbatar. Saboda yanzu haka hankalin Barcelona ya karkata ne kan cifar da 'yan wasa tare da yin rajista wa shi dan wasa Dani Olmo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Barcelona a daidai wannan lokaci. Kai, dole Nura wai laran sai ɓaci. Ina ganin sai yana korafi yana cewa ya ma ƙi kula da ne saboda takaicin lamarin Barcelona. Sai dai Allah kyauta. Na ga muku ni dai in kun gani duk wanda muka haɗu da shi dan Barcelona ne bani ruwa in sha kawai. Saboda irin bincike da waɗannan bayanai in ba ana shan ruwa ba akwai damuwa na ga maka. Billahi lazi akwai babban matsala. Ruwa wani ruwa ni in na sha ruwa mai kala ma akwai, na fi son farin ruwa mai haske. Yawwa, in na fi son in ka bani ruwa mai haske na sha, aiki zai kan kama kenan ina ga maka, sai an bani haƙuri na fara jawabi. Kai Barcelona an tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci hankalin ta ya fi karkata ne kan cefano Joao Felix na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, amma City yana buƙatar ta cefanar da wannan dan wasa ne akan yarjejeniyar dindindin, in aro ne a kulle yarjejeniyar cewa dole Barcelona ta sayi shi a kasuwar musanyar ɗan wasa mai zuwa akan kuɗaɗe masu kauri. Al Hilal ne kaɗai za ta iya haka, Barcelona ba za ta iya wannan bayani ba kamar da rahotanni suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Za mu zuba ido kan lamarin Barcelona mu karkare ta a sansanin Manchester United, wanda United na ga maka lamarin su dai to sai dai godiyar rabbis samawati wal ardi su ma. Yanda kaga Barcelona haka suke tafiya yaya da kadi su dai kawai talaucin ne bai shafe su kamar da ya shafi Barcelona ba, amma su din ma fa a gasar ajin Premier wasanni biyu kadai aka buga yanzu fa, amma sun fi kowa asarar manya-manyan damammaki. Manyan damammaki guda shida a wasanni biyun nan United ta barin su. Yau a haka sun kashe kuɗi sun sayi Joshua Zirkzee daga Bayugna kuɗi fam miliyan 36, sun sayi Rasmus Højlund fam miliyan kusan 80 duk da yana rauni, ga Marcus Rashford dan yana cikin tawagar, ga Bruno Fernandes, ga wane ne na maka 'yan wasa suna ka san me mun fi mai da hankali ne kakan wasan da ta gabata ɓangaren tsaron bayan nan, kuma ba shi ba ne ma damuwar Manchester United billahi lazi. Damuwar su yana ɓangaren zira ƙwallo a cikin tawagar, ga Van Nistelrooy an kawo daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSV Eindhoven, amma abubuwan sun ki inganta. Dole ne United fa ta samu mafita kan wannan lamarin, dan babu ƙungiyar da take lashe kofi ba ta cin ƙwallo. 'Yan wasan gaba suke lashe maka wasanni, 'yan wasan baya su ci maka kofi, 'yan wasan baya kuma su ɗin ma dai na ga ranar Asabar sun jirkita, dan wannan jirkicewa suka yi. Amma bayani na gaskiya shine dole Ten Hag, ka san me kuma matsalar shine ko idan aka je matakin zira ƙwallo wallahi Ten Hag bai sai komai ba. Ka ji na ma rantse dan duk fitaccen mai horoswa zai ga maka. Naji Thomas Tuchel ya wannan bayani, na ji Pep Guardiola ya wannan bayani na cewa idan shi abin da zai iya kawai shine ya kai tawagarsa a gaban akwatin yadi na 18, shikenan ya gama nasa. Dan daga nan za su iya yin abin da shi kansa ma bai tsammani ba. Saboda akwai abin da ɗan wasa ke ɗauke da shi wanda mai horoswa ma wani lokacin bai san da shi ba, sai dai idan ya ga damar shuka tsiyarsa a filin wasa shuka. Yanzu zaka ce min abin da Ronaldo ya koya masa akai ko abin da Messi suke a gaban raga, iya hawa abin da Allah ya ba su ne. Wannan sai dai kai ƙoƙari a atisaye ka inganta kanka ka dinga zara irin waɗannan ƙwallaye wanda na san billahi azim Marcus Rashford baya yi. Wanda na ga maka su ba Garnacho dama. Garnacho shine wanda yanzu yake ƙwallo da wani ƙwarin gwiwa kuma da na ga yake fara wa kai Ten Hag. Mutumin nan zai kori kansa ba. Wallahi manya ma yake abin da yake ci mutumin zai kori kansa. Gambo Umar kuma ana cin sa yana sai sabon riga. Saboda Allah ko da yake ka san ƙwallo shi da ba haka da ka san cuta ana cin ku kana ƙara san ƙungiyar ka. Shi yasa Super Eagles ko an ci mu bayan da iya haka ne nake goyon bayan su, babu haka ne ake tafiya. Kawai shikenan ina ga maka. Manchester United ta kulle yarjejeniyar cifar da Scott McTominay akan kuɗi euro miliyan 30 wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli.
Zai dangana birnin Naples nan ba da jimawa ba ya gwajin lafiya ya zama sabon ɗan wasan ƙungiyar. Saboda fa United ta kulle yarjejeniyar cewar nan da in shekaru masu zuwa idan ita ma ƙungiyar ta Napoli ta yanke hukuncin cefanar da ɗan wasa Scott McTominay, to fa United za ta samu wasu 'yan kuɗaɗe daga cikin wannan yarjejeniya ƙwarai da gaske. Duk da Misbahu na ƙungiyar ta Manchester United a ƙasar Niger shi ma ya ce akwai damuwa. Na ga maka ina Ahmad na tashin Hajiya ne kam, saboda Allah dan an ciku shikenan ba za ka kira ni mu labari ba. Ba damuwa, ni zan neme ka, karka damu. Ni kana ganin na ni jan an ciku ba shine zai zama akwai tashin hankali a tsakani ba. Ahmad da Abdulrashid ma na Manchester duk ba shi ne wani dan an ciku ba shine ke nufin wai a duk zan neme ku, za ku bani labari da kanku. Satin da ya gabata ai da kuka yi nasara kun tashi hankalin ko ina da ko ina, kun sa na gaba. Amma yanzu da zan neme ku. Cebarar da Scott McTominay ya buɗe ƙofa United dan ganin ta kammala ɗauko ɗan wasa Manuel Ugarte akan yarjejeniya na dindindin. Saboda kuɗin da za ta samu daga aljihun Scott McTominay shine kuɗin da za ta yi amfani da shi ta biya kuɗi a cike domin ta kammala cefano Manuel Ugarte daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Yanzu ma an bayyana cewa abin ƙwarai da gaskiya ɗauki saiti, daga zaran ta kammala sallamar Scott McTominay shikenan za ta biya ƙungiyar ta PSG kuɗin da take buƙata domin kammala cefano ɗan wasa Manuel Ugarte daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. A daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai naka faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.